Uwa musulmi, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Jin tsoron Allah shine hanya ta shiriya, saba ma jin tsoron Allah kuma hanya ce ta rashin arziki da taɓewa. Mu sani cewa lallai tauhidin Allah, kaɗaita Allah da bauta, shine farkon wajibi ga kowane musulmi. Shine farkon ibadar da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ta kan bayinsa daga cikin mutane da aljanu. Kuma tauhidi shine mafi girman ɗa'ar Allah da bawa ke yi, shine mafi girman kyautatawa, mafi falala ga kusanci. Duk wanda ya tabbatar da tauhidi a duniya, ya mutu akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, lallai Allah mun ce masa aljanna. Tauhidi bayin Allah shine ka kaɗaita Allah shi kaɗai a dukkanin ibada. Duk abin da ake kira bautar Allah, to ya zamanto don Allah kaɗai kai, baka saƙo kowa da kowa ko kowa da komi a ciki ba. Kada kai sallah don kowa sai don Allah. Kada kai azumi, kada kai aikin hajji, kada kai yanka sai don Allah shi kaɗai. Hatta addu'a da mafi yawa aka bar mutane a baya wurin roƙon Allah subhanahu wata'ala da gaskiyar nufi, to kada ka fuskantar da addu'a ka sai ga Allah shi kaɗai. Kada ka nemi agaji da ɗauki sai wurin Allah shi kaɗai. Kada ka nemi tsari da neman kariya sai a wurin Allah shi kaɗai. Kada ka nemi madadi da taimako da cin nasarar al'amuranka sai a wajen Allah shi kaɗai. Ka roƙi Allah shi kaɗai ya yaye ma damuwoyinka. Ka roƙi Allah shi kaɗai ya baka ceton wanda zai baka cetonsa a ranar gobe ƙiyama. Baka roƙon wani ceto in ba Allah ba. Kada ka roƙi a yaye ma damuwa ko a jawo maka amfani in ba Allah kaɗai za ka roƙa ba. Neman taimako da neman agaji da neman tsari da neman ɗauki da madadi da yayewar baƙin ciki da neman waraka da ceto, duka waɗannan ba su a hannun kowa sai a wajen Allah. Kuma neman addu'a ne, ita kuma addu'a ibada ce. Ita kuma ibada haƙƙin Allah ce shi kaɗai, ba a karkatar da ibada ta addu'a ga wani Allah in ba Allah ba. Allah shi kaɗai ke biyan buƙata, Allah shi kaɗai ya hukuntar da cewa a bauta mai shi kaɗai, inda yake cewa Ubangijinka ya yanke hukunci, ya yi umarnin ka abota ma kowa in ba shi ba. Haka ya faɗa cewa dukkan hukunci na Allah ne shi kaɗai, Allah ya yi umarni kada ku bauta ma kowa in ba Allah ɗin ba. Duk wanda ya karkatar da dukkanin ibadarsa ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wannan mutum shi ake kira mai tauhidi, mai kaɗaita Allah Ubangijinsa. Kuma ya zamanto cikin ma'abota tauhidin da su ne ‘yan aljanna, in sun shiga aljanna khalidina fiha abada. Ya ku bayin Allah, kishiyar tauhidi shine shirka, yi ma Allah tarayya. Mafi tsananin abin da Allah ya haramta akan bayansa shine a yi masa tarayya. Mafi mugun aiki mummuna shine yi ma Allah shirka. Mafi girman zunubi, mafi munin sabo shine yi ma Allah tarayya a cikin bauta. Duk wanda ya auka a cikin shirka ya kuma sake ya mutu bai tuba daga wannan shirkar ba, sharaɗin shine ya sake ya mutu bai tuba daga shirkar ba, lalle ya mutu yana matsayin kafiri mai yi ma Allah shirka, kuma ɗan wuta ne in ya shiga bai fitowa. Ko da a duniya kaga yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana tasbihi, yana karatun Qur'ani, in dai ya mutu yana shirka bai tuba ba, ɗan wuta ne. Ka iya mamakin ta ya za a ce yana sallah kuma a ce mashi ɗan wuta ne. Yanzu mutumin da ya zo ya buɗe falle-fallen Alƙur'ani mai girma, ya tuttuƙa mashi ƙazanta, ya yi kashi a sama saboda neman biyan buƙatarsa daga wani Allah, har ka tsaya kana tantamar cewa ba ɗan wuta ba ne? In dai ya mutu a haka bai tuba ba, wuta za shi. Al'umma, abin da ya samu jama'u da yawa, garuruwa na rashin tsaro, ba wanda ake komawa gare shi in dai gaskiyar nufi ake sai Allah. Waɗansu dabaru da kame-kame da ake ba sa fitar da mutane. Waɗansu labarurruka da muke ji na cewa waɗansu sun fito da sunan cewa su ne waɗanda za su iya hana a shigo garinku a kawo muku farmaki.
Ku ba da kaza, ku yi kaza, ku tara kuɗi, ku tara kayan dabbobi, ku kawo masu su yayyanka su bizne, su bizne na biznewa, jinin su ba wanda za su ba. Daga nan sai su zagaye garuruwan naku. Idan suka zagaye, wai babu wani ɓarawo wanda zai ƙara shigowa. Har ma akwai garin da aka ce to ku zo, za a yi jimilla ne, duk ɓarawo za a faɗa, a haɗe ko a ware, ma'ana banda ɓarawon agwagwa, banda ɓarawon waya, banda ɓarawon kawai ɗan kidnapping kawai. Wai in aka ce ɓarawo aka yi shiru, to kowane irin ɓarawo ne, ko da ɗanka ne ya satan ba kuɗi, ran nan cikin shi zai kulle, zai mutu. Haka mutanen suka yi imani, suka ba da abin da suka ba da, aka yi abin da aka yi kuma aka gama. Daren da suka yi, a daren kuma aka kawo musu farmaki, hada shugaban yin aka gudu, hada shi bokan da ya zo a yi wannan aikin, hada shi aka gudu. Iyakar ƙarfin gudunsu iyakan nashi. Me yasa bai tsaya ba? In kana minas sadiqin. An kauce ma Allah subhanahu wataala, ana neman kariya amma an saki Allah. Ba wanda ke da kariyar a hannunsa in ba Allah ba. Sharaɗin zaman lafiya da kwanciyar hankali yana nan cikin Suratun Nur, Allah ya faɗa: ya'buduna ni la yushrikuna bi shay'a. Mutane su bauta mani, kada su yi shirka da ni da komai, Allah zai kawo musu zaman lafiya. Amma idan shirka ta cika al'umma, wannan abin da yake nema ya taya shirka. Abin bakin ciki, wai har matasa da waɗansu maza masu neman aure, wai shirka suke yi ma yarinyar da za su aura. Idan ya rasa ta ko aka hana shi, an gane wani dalili, idan ba Allah ya taimake ta ya karya abin da ya yi ba, sai ta yi ta zama ba wanda ya neme ta da aure. Mata na nan, 'yan mata na nan, har sun zama waɗansu iri. Duk wanda ya zo kama kama sai kaga ya gudu. Duk wanda ya zo ko kuma ta ƙishi, babu dalilin fari ba na baƙi. Wani azzalimi ya je ya mata shirka. Bayan da za a yi mutum ya zamanto mushiriki sai face ya jefa kansa halaka, domin yana neman wani abu ne na biyan buƙatarsa ba a wajen Allah ba, a wurin shaidanu. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Haka Allah ya bayani. Mutane, waɗansu mazaje ne daga cikin mutane suke neman kariya da waɗansu daga wasu mazaje daga cikin aljanu, sai wani abin ya ƙara musu lalacewa ko kuma ya ƙara ma aljanun kambama. Saboda haka nema ake yi, amma ba daga wajen Allah ba. Wanda ya zo ya yanka jariri ya sha jininsa, don ka gan shi a masallaci har ka ce ba mushriki ba ne. Wanda aka ce mashi buƙatar ka za ta biya, amma ka daina sallah, ya ce a'a, za a gane. To an ƙara aiki, ka daina yin alwala, ya ce to ita ba za a gane ba. Za ka gan shi a masallaci duk salloli za a yi da shi, amma bai yin alwala, kwata-kwata bai alwala. Yanzu wannan kana tantama cewa ba mushriki ba ne? Ina ahlarin da ka karanta, wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun wal iyadu billah. Duk wanda ya salla ba tare da alwala ba da gangan da gangan, ya ce kafiri ne, kuma Allah ya mana tsari da shi. To nawa nawa suka dinga irin wannan dan neman biyan bukatunsu kawai. Addu'a ibada ce, duk wanda ya karkatar da ita zuwa wani Allah ya yi shirka. Yana daga cikin abin da ya watsu kuma na shirka a cikin wannan al'umma tun da da yanzu shine karkatar da nau'in ibada, nau'in addu'a ga wani Allah. Allah subhanahu wata'ala na cewa kada ku kira wani Allah tare da Allah. Yayin da bawan Allah ya tsayu yana kiran Allah subhanahu wata'ala, su kafirai sun kusa su cincirundo su faɗi a kansa, su kai mai cappa su kama shi. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah aka ce ka ce masu ni ina kiran ubangiji na ne kadai, ba wanda nake kira, ad'u rabbi, ubangiji na kadai nake kira, ba na shirka da shi da kowa. Ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi makomar mai shirka. Ya ce duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah, kira na wani Allah, ya ma Allah kishiya da wani, wannan mutumin sai ya shiga wuta. Ka iya cewa ba kai kake yi ba, bokan da kasa yake yi ai ba Allah yake kira ba, wani Allah yake kira, shedanu yake kira. Akwai abun bakin ciki da damuwa, Mun je ta'aziyyar wani bawan Allah, sai na ga cikin ƴaƴayensa wani gari, cikin ƴaƴayensa ko damuwa bai yi. Bayan mun ware yake ce mana, wallahi ni na kasa daurewa in ma baba addu'a. Na ce kamar ya? Ya ce to cikin tarkacen da muka samu a wurin baba akwai dodo. Mun samu dodo a wurin baba da ya mutu. Ba an ce mutuwa mai tonon asiri ba? To ta tona. Ya ce to na kasa daurewa in yi ma baba addu'a ne. Ji wannan tashin hankali. Kana bautar Allah kuma kana bautar dodo saboda abin duniya da kake so ka samu. To ka samu kuma ka tara kuma ka mutu ka bashi. Ina fa'ida? Ya ku yan uwa musulmai, Allah ya kuɓutar da mu baki ɗaya. Mu kiyayi shirka, kada mu karkatar da dukkan wani nau'i na bautar Allah ga wani Allah, ko da ibada ƙwara ɗaya ce. Daga cikin uƙubar yin shirka da Allah, mai yin shirka yana daga cikin azzaluman da Allah ya haramta musu shiga aljanna. Allah ya ce lallai duk wanda yake shirka da Allah, Allah ya haramta mai aljanna kuma wuta ce makomarsa. Annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu yana shirka da Allah da wani abu komin kankantarsa, to wannan mutum zai shiga wuta. Amma wanda ya mutu baya shirka da Allah, to zai shiga aljanna. Yana daga uquba ta shirka, Allah subhanahu wataala bai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka. In dai mutum ya mutu yana shirka, amma in mutum bai mutu ba sai ya tuba, Allah zai yafe masa. Amma wanda ya mutu yana shirka bai bari ba, bai tuba ba, Allah ya ce lallai baya gafartawa a yi shirka da shi, amma yana gafarta zunubin da yake bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukkan zunubai Allah subhanahu wataala yana kusa da ya yafe su duka, sai mutumin da ya mutu yana shirka. Ma'ana da zaka je ma Allah da kowane irin laifi a lahira, in dai baka mutu kana shirka ba, to Allah subhanahu wataala shi kuma zai zo maka da gafara duk zunuban naka. Amma abin da Allah bai yafewa, bai yadda ya yafe ba, shine ka mutu kana mai shirka. Yana daga hukuba ta shirka shine aikin da duk mutum ke aikatawa rushewa yake. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, duk aikin alkhairi, amma daga ran da kai shirka da Allah, daga ran nan za su rushe baki ɗayansu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin suratul an'am ya jero jeren giyar annabawa har annabi 18, sannan yake faɗin al'amari game da su, yake nuna cewa yau ga shiriya daga Allah wadda yake shiryar da ga wanda yake so da ita daga cikin bayinsa. Sai Allah ya ce waɗannan annabawan su 18 da za su yi ma Allah shirka, ko da sun yi ma Allah shirka, to da duk aikinsu ya rushe, duk aikinsu. Annabawa fa, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Haka nan Allah subhanahu wataala ya yi ma annabinsa wahayi, ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Manzo Allah, mun wahayi zuwa gare ka da waɗanda suke ma kafin kai daga cikin annabawa da manzanni, mun ce la in ashrakta, in dai kai shirka da Allah, la yahbatanna amaluk, lalle da aikinka gaba ɗaya ya rushe, wala takunanna minal khasirin, da ka zamanto daga cikin tababbu. Duk wanda ya yi ma Allah shirka, aikinsa ya rushe. In shekara nawa yana ibada, yau sai yayi shirka da Allah, aikinsa ya rushe. Amma in ya tuba, to shikenan Allah zai karɓe shi. In kuma ya mutu akan shirkar, to shikenan babu tuba a kansa. Ya ku bayan Allah, mu kiyaye shirka, za mu samu tsira duniya da lahira. Domin tauhidin Allah subhanahu wata'ala kuma baiwa ce mai girma Allah ke ba da ta ga wanda ya ga dama. Ya kamata ya zama wajibi ga kowane musulmi ya yi bakin ƙoƙarin saurin tabbatar da tauhidin Allah ga kansa da zuriyarsa. Mutum ya riƙa binciken gidansa ya gani me ke shiga, me ke fita. Iyalanmu, musamman mata, musamman masu son duniya mata, mutum ya riƙa binciken iyalinsa, me take kullawa. Ka san akwai wa min sharrin naffathati fil uqadi. To lalle ka bincika ka san me ke gudana a gidanka, ƴaƴanka da matanka. Kada kawai ka bari ka ga ɗanka lokaci guda yana ta bubuta, yana kuɗi, yana kuɗi, ka rasa kawai kai ka kama murna. Kai shekarar ka nawa kana neman kuɗin? Ƙila hanyar neman kuɗin naka ma ta fi tashi ƙarfi. Kai ƙila ma shi baka iya ba da labarin wace hanya ce ta neman arzikin shi ta gaskiya, amma kuma ga yanan cike da kuɗi fala-fala. Me yasa? Bincika, ƙila yana da wani abu da yake yi ɓoyen abin nan bayan ƙasa. Ka tabbatar da tauhidin Allah ga kanka da kuma zuriyarka da makusantanka da dukkanin mutane baki ɗaya.
Allah subhanahu wataala ya nisanta mu daga shirka, Allah ya nisantar da iyalanmu daga shirka, ƙaramar shirka da babbar shirka, kaɗan ɗinta da yawanta. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka masu tauhidi. Allah subhanahu wataala, ka yaye mana dukkanin damuwa da muke fama da ita, wannan tsananin rayuwa da muka shiga a cikinsa, ya Allah ka yaye mana. Allah ka buɗa mana, ka fataha mana, ka luɗufa mana ya Allah. Allah ka yaye mana dukkan bakin ciki, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi mana ƙarfinsa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka kyautata tamu idan tamu ta zo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa qumu ila salati yarhamukumullah.